Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen gina ƙasa mai ɗorewa, zaman lafiya da wadata. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin da ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar Renewed Hope Ambassadors ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tinubu ya ce tsaffin tsare-tsaren siyasa da tattalin arziki da suka daɗe suna daƙushe ci gaban 'yan ƙasa na ci gaba da sauyawa zuwa sabbin manufofi da za su ba wa kowa damar cin gajiyar arzikin ƙasa. Ya kuma sha alwashin ci gaba da aiwatar da garambawul domin samar da guraben ayyukan yi da sauƙaƙa rayuwa ga talakawa marasa ƙarfi. A cewarsa, kuna wakiltar muradin al'umma da ke son ƙaƙƙaɓe talauci da kawar da yanke ƙauna. Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da na jam'iyya, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugabannin jihohi da tsaffin gwamnoni daga sassa daban-daban na ƙasar. A ƙarshe dai Tinubu ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su ci gaba da yaɗa saƙon fatan alheri da manufofin gwamnati a matakin gundumomi da ƙauyuka, yana mai jaddada cewa Najeriya tana hannun amintattu, tare da gargaɗin jam'iyyun hamayya kan yaɗa jita-jita tsakanin 'yan ƙasar.
Ne domin ka fahimci waye ma Rufa'i Manaja. Irinsu ba su da yawa, don wani mutumin ko daman ka bashi ne ya taimaki jama'a baya iya ɗaukar abin ya ba jama'a, ballantana shi da shugabancin jam'iyya aka bashi, amma yake janyo mutane, yake haskaka musu waye mai girma gwamna. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai kowa mai komai. Ina godiya ga Allah da Allah ya bamu iko mu dai muka yi mulki lafiya muka gama lafiya. Kuma tun da muka yi mulki lafiya muka gama lafiya, muna ta ganin masoya waɗanda suke kiran mu, suke ganin muhimmancin mu, suke sa mu a tsare-tsaren su. To wannan abun da mutum zai gode wa Allah ne, don in wani ya gama mulki ya gama, sai ka ga ya zama me ake cewa kamar dustbin, jingine shi ake yi. To na zo in yaba wa Rufa'i Manaja, shugaban jam'iyyar mu ta APC ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Ba ko shakka bawan Allah nan ya yi rawan gani. Da idona na gani bawan Allah nan ya kira ni a matsayin na tsohuwar woman leader akan yana son ya zauna da ni akan tsare-tsaren wasu abubuwa. Bawan Allah nan da na je ofis ɗinsa sai na samu mutum maza da mata wajen mutum 30 a ofis ɗinsa. Kuma duk wanda ya zo buƙata yake zuwa da shi. Na farko shi fa ciyaman ne na party, ba fa ciyaman ne na mulki ba, ba fa ɗan majalisar jiha ba, ba fa ɗan majalisar tarayya ba, amma yake iya ɗaukar kayansa yake iya bayarwa. To mai girma gwamna, bari mu haska ma abin da baka sani ba. Irin waɗannan su Rufa'i Manajan su ne mutanen zaka ja jikinka wanda suke ɗaukar dukiyarsu suke bayarwa, wanda ni na riga na yi shugabancin jam'iyya, na san babu wani giran da ake ba shugaban jam'iyya, amma yake ɗaukar dukiyarsa yake ba al'umma domin ya saya maka mutunci, domin ya ƙara ƙimarka. Mai girma gwamna, bayan wannan kujerar na shugaban jam'iyya ta local government da ka bashi, mai girma gwamna, ka nemi ta kujera wanda kake ganin zai iya riƙewa, ka haɗa masa da shugaban jam'iyyar sai ji daɗin riƙe maka al'umma, ba don wani abu ba, saboda mu mun gaskiya ta zo za mu faɗa. Duk ƙaramar hukumar Kumbotso ina da mutane iri daban-daban, amma kira na ya mai da ni mutum na ji daɗi. An ce zo ka ji tuwo ya fi tuwon daɗi. Daga shi sai MD na Karota Faisal. Faisal shi ma ina mutunta ne, yana girmama ni. Duk wani tsari da zai a gidansa yakan kira na, "Hajiya Hajar, bismillah, ki zo ke ma da matanki wasu daga ciki ki kawo su ma ai da su." To haka ake siyasa, ba wai dan ka gama shugabanci kawai ka zama dustbin kawai sai dai a ka shara a zuwa a kanka ba. To ina yaba ma wa'annan mutanen karamar hukumar Kumbotso. Mai girma gwamna, ka dubi wannan bawan Allah, ka fi ni sanin waye Rufa'i Manaja. Duk abin da zan faɗa a kansa, mai girma gwamna, sai dai in ƙara faɗa ne domin ka fahimci waye ma Rufa'i Manaja. Irinsu ba su da yawa, don wani mutumin ko daman ka bashi ne ya taimaki jama'a baya iya ɗaukar abin ya ba jama'a, ballantana shi da shugabancin jam'iyya aka bashi, amma yake janyo mutane, yake haskaka musu waye mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. To muna jan hankali a ƙaramar hukumar Kumbotso, yanda bawan Allah nan ya zo da kyakkyawan niyya yake so ya haɗa kan jam'iyya, zai yi da kowa da kowa. Kuma inda zai zaka gode wa Allah akan tsarinsa, wai ba zai ce maka wai shi da ɗan gidan wane da ɗan gidan wane zai siyasa ba, a'a, shi ya zo ne domin ya ɗinke ɓarakar da take cikin ƙaramar hukumar Kumbotso. Ko ba komai dole ka yi ba mu wannan bawan Allah, saboda mu ƙaramar hukumar Kumbotso zaka ji akwai gidan wane, akwai gidan wane. Duk da ni a siyasa ta ban yarda da gida gida ba. Duk wanda ya ce Hajara zo ki ji, in dai abu ne wanda za a kawo mata ci gaba, wallahi ƙofa ta abu ɗaya yake. Wanda bai kira ni ba kuma Allah ya ba mu tare da shi, dan rayuwar nan da wanda zai taimake ka da shi zaka yi, wanda duk ba zai taimake ka ba ku roki Allah tare da kai da shi, Allah ya ba ku gabaki ɗaya.